Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da ma duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da ciyaman na masu hada-hadar harkar scrap a wannan jiha mai albarka da ke kudancin Najeriya, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka, matsayinka da kuma hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sani Nuhu, chairman na 'yan gwangwan na Akure South Local Government.
Taƙaitaccen tarihin shi ka?
Taƙaitaccen tarihi na, farkon zuwa na, na zo da zummar siye da siyarwa, in sai kaya in koma. To kuma daga baya ana haka in sai kaya in kai Kano in dawo Akure. Har Allah ya yi zamana yana nan, da ni da iyalina da 'yan uwana duka muna nan Akure.
Ya yanayin hada-hadar kasuwancin yake?
Hada-hadar kasuwanci alhamdulillah, duk da kowane kasuwanci na duniya yana tare da ƙalubale. Akwai daɗi akwai kuma kishiya haka. To yanayin kasuwancinmu dai yana tafiya alhamdulillah.
Menene gwangwan?
Gwangwan sana'a ce wadda kusan majority ta fara ne daga 'yan arewa, su suka fara sana'ar gwangwan, musamman a wannan gari na Akure. Hausawa su suka fara sana'ar gwangwan, da yake akwai albarka a cikinta har su ma 'yan gari suka shigo suka fara yi. Manufar dai sana'ar gwangwan ita ce tsaftace gari domin taimakawa gwamnati tsaftace muhalli. Muna aiki tare da haɗin gwiwa da Ministry Environment da sauran hukumomi na tsaftace gari.
Ya abin yake ta fannin bawa matasa sana'a? Kuma aƙalla adadin mutane nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa taku mai albarka?
To alhamdulillahi, wannan sana'a sana'a ce kowa ya sani daman ta matasa. Matasa su suka fi yawa a cikinta. Matasan da suke ƙarƙashin wannan sana'a tamu mai albarka, aƙalla waƴanda suke siye da siyarwa ko kuma zuwa su nemo kaya su zo su auna. Aƙalla muna da kusan matasa fiye da aƙalla za su iya kai 3,000 ko 4,000 ko ma 5,000 waƴanda suke cin abinci ta wannan hanya.
Ya kake ganin a ce gwamnati za ta shigo ta duba wannan harkar taku ta a inda aƙalla mutum 5,000 ko ma fiye da haka suna cin abinci tattare da wannan sana'a? Shin kana ganin kuna rage wa gwamnati raɗaɗi ta fannin ba wa matasa aiki, kuma in ta shigo ya kake ganin abin zai kasance?
Eh, alhamdulillahi, kamar a nan Akure ba mu da kamfani na kamar masu karɓar kaya haka. Yawanci idan an samu ana kaiwa Osogbo, Ife zuwa Lagos, Ibadan. To idan Allah ya sa gwamnati ta shigo cikin wannan sana'a tamu mai albarka, ina ganin za mu taimaka wa gwamnati wajen na farko tsaftace gari, duk da daman ana yi. Sannan abu na biyu, za mu kawo ƙarshen insha Allahu zaman banza da matasa suke yi. Kuma sannan za mu samar da aikin yi a cikin wannan sana'a tamu.
To, gwangwan ta kasu kaso daban-daban. Kamar ku a wane ɓangare kuke? Me kuka fi sarrafawa a harkar gwangwan?
Ai kamar yadda kika tambaya kika ce gwangwan ta kasu kaso daban-daban. Ai idan baka siyan komai kuma baka zama kai kamar ma dai baka cika ɗan gwangwan ɗin ba. Kin ga a cikin gwangwan akwai harkar su leda, kwali, roba, a dawo kansu ƙarafuna, copper wire, aluminium, brass da dai sauransu. To in mutum baya cikin waƴannan duk sana'o'in, kamar ma dai bai kai ɗan gwangwan ba.
Ku kowane ɓangare kuna taɓawa?
Alhamdulillah, kowane ɓangare muna yi.
To, wani jan hankali kake da shi ga matasa da kuma al'ummar da kake ɗimbin nauyin al'ummar da kake jagoranta?
Babban jan hankali shine dai a zauna lafiya, sannan kuma dukkanin matashi da yake wannan sana'a ya sa a cikin ransa sana'a yake. Sana'a ce wadda take tattare da ɗimbin rufin asiri, sana'a ce wadda take tattare kai ko me kake so a rayuwarka ka cimma gaci, in kana cikin wannan sana'a in Allah ya yarda za ka kai.
To, a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa, wane irin ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan kasuwancin?
Alhamdulillah, a cikin wannan sana'ar na yi aure, a cikinta na samu muhalli, a cikinta nake ciyar da iyalina da 'ya'yana har kuɗin makaranta duk a cikinta, da kuma iyayena da nake taimakawa duk a cikin wannan sana'a.
Me ya fi kawo muku koma baya? Me yake ƙalubalantar ku?
Babban ƙalubale musamman mu a nan kudanci ba zai wuce na ƙabilanci ba. Musamman yadda a halin da muke ciki, yadda Najeriya ta zama, ko in ce Arewa, ake wa ɗan Arewa wani kallo kamar in an gan shi abin tsoro, ko ake kallon shi ana ƙyamarsa da kalma irin cewa kai ɗan ta'adda ne. Ƙalubalen da muka fi fuskanta yanzu a wannan lokaci.
Me kake ganin zai kawo mafita a game da haka?
Mafita ita ce a tsaya a fahimci mutum kafin a yanke mai hukunci. In ka kasance mai neman na kanka, to a kalle ka a matsayin mai neman na kai. Idan bincike ya nuna cewa wannan kuma mai laifi ne, to in an fassara shi da wannan laifin ba laifi ba ne.
To, mai girma ciyama, a ƙarshe ko akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta ko kuma shuwagabanni na jiha da na ƙasa?
Eh, babban kirana da zan yi shine, ko kuma in ce akwai abubuwa abin da ya fi ci min rai shine, babban abin shine bai wuce maganar ƙabilanci ba. Idan aka ce yau ga Najeriya, Allah ya taimake mu, mun zama kawai Najeriya Najeriya, to in Allah ya yarda za mu samu zaman lafiya, kuma za mu samu ci gaba, kuma za mu fita daga cikin halin da muke ciki a yanzu. Amma bambanci shi ya kawo rugujewar dukkanin al'amura. Wannan ya ce shi Bahaushe ne, wannan ya ce shi Igbo ne, wannan ya ce shi Bayarabe ne. Amma da mun kalli kanmu a matsayin kawai 'yan Najeriya, to da mun samu babban ci gaba da zaman lafiya.
To, a yayin fita da kamar yadda ka faɗa ba ku da kamfanin sarrafa kaya, kuna kai su wajen maƙota jihohinku ne. A yayin fita da waɗannan kayan ko kuma wala Allah yayin shigo muku da su, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Eh, bai na game da hanya ba. Duk inda ka je a ce nan akwai haraji, nan akwai ticket. Kamar a misali daga nan Akure ka fita local government ne, in ka shiga Osun kenan, kamar Osogbo, kin ga nan ma local government ne. Da ka shiga nan ma sai ka biya wani tax ɗin. Tamkar ba a Najeriya kake ba.
Ko akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta?
Kira ga mahukunta shine su yi ƙoƙari su kwatanta yi mana adalci. In adalci ya samu daga kansu, to su ma talakawa za su zama masu adalci. Idan aka ci gaba da mulki na danniya, to shi ma talaka dole ba kowa ba ne yake da tsarkakakkiyar zuciyar da zai tausaya wa na ƙasa da shi.
To, a ƙarshe ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da mai girma ciyaman, wace hanyoyi zai bi don samun sa?
Eh, hanyar samun mu ba ta da wahala. Akwai hanyar lambobin waya ko ta ɓangaren email ko kuma ta ɓangaren dai address na nan inda muke.
To, za mu so mu ji wannan lambar waya da kuma address domin neman ƙarin bayani.
Ok, to akwai lambar waya kamar haka: 081 37 1215 75.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma ciyaman na masu hada-hadar harkar scrap a wannan state, wato Akure. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, ni ma ina godiya. Da Kuka ba mu dama muka zo muka yi da mu da ku. Muna godiya.
Mun gode.